La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulallah.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku.
Juma'a babbar rana.
A ranaku.
Juma'a babbar rana. Juma'a babbar rana.
A ranaku.
Juma'a babbar rana.
Allah dai ya bada sa'a. Ina ta murna tafiyar ki karatu. Amma sai in ji damuwa duk ta kama ni. Saboda alhinin tafiyar ki. Fati.
Umma, Allah Allah nake in tafi. Kin ji daɗin da nake ji? Kai.
Yanzu da a gaban baki muke sai ki ba mu kunya.
Amma ba baby baki da kunya.
To wa za ki gaya ma haka? Kunyan me? Ke ma dai kin san a gidan nan in dai fita waje ne daga Hajiya Sini.
To ni bari in faɗa miki, in na gama secondary school ɗina a England zan je in yi karatu.
Ingila. Bakin ki ne Ingila, ke ce yar Ingila. Sai ki je mu gani. To a nan zaki ta karatun ki yar Ingila. Sai a kai ki mu gani ba inda zaki.
Baki da kunya wallahi. Ko da yake sako da sako sai haƙuri. Idan kika tafi za ta zo ta yi ta kewaye ki.
To ba sai in gama wanda za ta ringa ma rashin kunya ba. Tana hararar shi tana wani farfar da ido.
Hajiya Fatima. Malama Fatima. Ya gidan ya Hajiya?
Wallahi sai yanzu ka zo.
Wallahi dama na zo ne in miki magana akan maganar tafiyar mu ƙasar waje.
Gani na riga na gama shiri na. Tuntuni na hadaka siyaji na da magi da gishiri kuli-kuli na duk na siya na sa a kayana. Jira kawai nake a ce fito.
Babbar magana, su gyaɗa mai gishiri an samu promotion. A tafiyar hada su yajin daddawa da su kuli da a fita ƙasar waje? Kai, ke dai kin fi kowa ɗaukin tafiyar nan. A'a.
To kai zan ce wa sabon shiga ma. Ni a dama na saba fita ƙasan waje. Kai ka fi kowa sani, kai ne iyakacin ka Kano, Kaduna. In fa kayi nisa iyakacin ka Lagos, wannan ma ka je siyayya ne.
To, jirgin ARS, sarkin tashi. To sai aka yaya. Amma dai na fi wacce yaushe tana gida sai an ba ta izinin ta je nan da ƙofar gida. Ko? Tunda ni yaushe ina da damar da zan je duk inda nake so.
Yanzu dai daga nan ina za ka?
Eh to dama abin da ya kawo ni shine na kira ki har sau uku na ga baki ɗau wayata ba. Ni nai? Ko na yi wani laifi ne?
I'm sorry. Wallahi waina wajen Hajiya ta yi season ɗin shi tun jiya.
To akwai magana. Maybe Hajiya ta ji kina waya da wani ne, ta ji ana so a yi min ƙwace shi yasa ta hana ki ko? Dan na fuskanci Hajiya fa in ba ni ba ba fa wanda za ta ba wa keke ma kin sani ko? To, bari in je ni ma in shishirya zan siyo su karamfani da citta saboda mai tafiya ko? To bari in je. Akwai wani ɗan abu da zan yi akan dai tafiyar ni ma zan nemo gyaɗa mai gishiri.
To shi kenan, bye bye. Hello? Na Hawa? Oh. Ya aka yi ne? Haba. Malaysia.
Abba eh. Ai ga mu muna shirye-shirye. Haba, ya kuke? Eh. Wow! Wayo daɗi, haba! Ah, ina, ai muna shirye-shirye caɓi. Ni ba bacci ma bana iya yi, wallahi. Ni ina bacci mafarki ma nake, ko sai in ga kamar ai mun ma tafi. Wallahi in gaya miki. Ai Malaysia nan ki bari kawai. Kaya kala-kala na sa.
Da wa take waya kuma?
Ina ruwanki? Sarkin neman magana jan baki.
Ina jin
Sarkin jan zance.
Umma, gaskiya ne fa gaskiya ba na fa son abin da kike mun gaskiya gaskiya. Umma, kin san ni yar autan ki ce, ai ya kamata kin gane ba ki dinga ɗan goyon bayana kuma sai ki dinga wani nuna gaskiya ba na so.
Oh to, yi min faɗa uwata.
ki bari zan kira ki. To shikenan, bari zan kira ki, kin ji?
An fara zancen Malaysia ne?
To amma ai kullum a cikin shi ne.
Hello, sweetheart.
Sweetheart. Umma, kina jin yarinyar nan wai sweetheart?
Rigimar baby ce kawai, ba wani sweetheart. Eh, kina yar jami'a baki zance ba sai ita?
Wallahi umma, yarinyar nan in kika saki mata gaba ɗaya rashin jinta ko sai ta yi abin da ya fi wannan. Sai ta yi da gaske ne wallahi.
Haba. Nawa take? Yaushe aka yi ɗaran bare a kwandi? Yar secondary school ta ce wani sweetheart? Yaushe zan bari wani saurayi ya zo ya yi mata yawo da ƙwaƙwalwa?
Waya fa ta ɗaga a waya? Rigiman yarinyar nan wallahi yarinyar tsabagen rigiman ta in dai a waya ne za ta iya. Caɓi jan. Da kauɗi da rigima da rashin kunya.
Ba za ta iya ba, baby.
Yanzu haka tana nan tana da saurayi, ke baki sani ba.
Autana? A'a, haba dai. Saurayi sai ta gama secondary school. Waye zai zo ƙofar gida ya ce zai latsa min auta?
To da za ta yi wannan da rigima ma kin sani?
A'a, ya ba zan sani ba, soyayya ai ba yanzu ba. Kwakwalwa ai sai ta yi hukin. Wanda ta samu dictionary a kanta ai.
Wallahi yarinyar.
Na.
Besti.
Gaskiya Zax, ba na son abin da kake yi. Wai kai ba za ka zo wurina ba sai ka gama kallon ball ɗinka?
Shi ne matsalar ki. To ki haƙuri. Yanzu? Ki fara amma nan baki ba zan gaya miki magana da nake so in ga.
Shikenan, I'm all yours.
So abin da nake so in faɗa miki shine wallahi wannan karan mun samu scholarship daga makarantar mu, za mu tafi Malaysia karatu.
What are you trying to tell me? Congratulations.
Serious.
Amma sai dai kawai zai missing ɗinka. Ka san ba na son rabuwa da kai, Zax.
Hello? Mujizi haka ne? So ya ƙwallo an take wasa? Nawa da nawa? Banza, ina zuwa yanzu, ina zuwa. Ka nemo mun waje, ka san gidan kallon nan cika yake wallahi, ina zuwa. Okay. Besti.
Ina za ka je?
Oh, amma ina so zan je kallon bal ne.
To ba inda za ka je. Ba take wasa aka yi ba ko shake shi aka yi ba za ka je ba. Yau ma ba nan za mu yi fira ba, ka tashi mu shiga cikin fira. Tashi mana.
Zama mu tun kafin mu je ko ina.
Don't say anything. Mu tafi.
Just do it because I love you.
Hey!
Wato Malam Ali, duk abin da aka yi da jaki sai ya ci kara. Me ne kuma wani abin korafi? Eh?
Wallahi mutane na ƙorafi wai an ɗiba waɗanda 'ya'yan masu kuɗi ne aka kai aka sa a cikin wannan tafiya, aka bar 'Ya'yan marasa galihu. Suna ƙorafin ya yi yawa a gari, a cikin makaranta ma haka.
Wannan magana ba haka take ba, kai ka sani. Ka san mai girma gwamna ne ya ce duk mutumin da yake takardunsa suna da kyau a kai shi ƙasar waje karatu. Ni fa ba ni na ɗauki nauyin nan ba, ba kuma ni na zaɓa ba, kai ma ba kai ka zaɓa ba, cancanta ce da ƙoƙarin mutum ya zaɓa. Ka gani nan aka tara ɗalibai fa ya ce wa'annan duk iyayen suna da halin da za su yi. Wa'annan kuma yan talaka ai akwai ƙwaƙwalwar kuma ga ilimi. Mu fa ba mu muka yi ba, nan muka jera masa yara mai girma gwamna ya je ya ce wa'annan ai duk iyayen suna da hali. Shi abin da ya fi so a samu mutum jajirtacce mai ilimi, ba kuma muka biya kuɗin makarantar nan ba. Yawanci biya a kai. Akwai NGOs da suke da interest akan wannan tafiyar, sai kuma a ce wani mun yi sarkai.
Ranka ya daɗe, dole haƙuri za ka yi, ka taushe kunnuwanka da jin maganganun mutane, ka yi abin da ya dace kawai.
Abin da za mu yi mu kawai dai duk abin da ya kamata mu yi na Allah, mu dan Allah, kar mu yi wani saurari maganar mutane.
Gaskiya.
Wai yanzu ƙarfe nawa ne?
2:30. Lafiya?
Kin san wani abu? A duk lokacin da na kalle ki, sai in ji kamar babu wata mace da na taɓa gani ta ƙawata idona, ko da a matsayin ƙawa ko masoyiya face ki. Na taɓa soyayya a baya, amma bai kai naki ba.
Me kake ci na baka na zuba? Bayan ka san tun da aka saka date nan tun ina ƙirga har ya zo yanzu nan ma abu ya zo dab da yin biki.
To ai shi abu in dai har kaga bai zo ba, to ba a sa masa rana ba ne.
To yanzu me abu ne?
Eh, a tunanina idan muka yi wannan tafiyar, ina ganin muka je, in dai Allah ya sa muka tafi tare, kawai sai mu je mu shopping ɗin mu tare.
Ka san cewa a gida ko mu mun gama shopping komai naka kaɗai ake jira.
Za ku a gani, a saurarin za a ji ni.
Shi kenan.
Anti, ai ba na so ta san ina Najeriya. Hello, salamu alaikum.
Halimatu, da farko ina yi wa Allah godiya. Ina yawan maimaita wannan rana a matsayin rana ta farin ciki, ranar da nake alfahari da ita a rayuwata, ranar da Allah ya mallaka min masoyiyata, wadda na daɗe ina barin soyayyarta, Allah kuma ya amince mana. Wato abin da nake so a nan, mu cire son zuciya, mu cire son rai, mu sa Allah a zuciyarmu. A magana da zan faɗa na san an faɗa miki, iyayenmu sun faɗa. Shi aure abu ne mai rai, kuma duk mutumin da yake wulaƙanta aure ko yake da wata manufa ta akwai dalilin da ya sa ya aure domin ya achieving wani abu, to yana cikin fushin Ubangiji. Saboda haka wannan sunna ce ta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Mu yi wa kanmu faɗa ba sai iyayenmu sun ji tsakanina da ke ba, ko wani ko magauta a waje. Kin san wasu ba sa son a ji an ce za a aure tsakanin wance da wani. Abin da nake so, ki ɗauki wannan, ki sa shi a cikin kunnenki, mu zauna lafiya. Fata na matuƙa raba tsakanina da ke. Allah ya bar mu tare. Kuma daga ƙarshe ina so mu yi Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba kun yi da wani abin da zaki faɗa kafin mu yi addu'a mu je mu yi sallah.
Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya albarkaci wannan auren namu, ya kuma ba mu zuri'a ɗayyiba, ya sa an yi kenan har abada, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi salli ala Muhammad wa sayyidis sadati nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman fi'atan qalilatan ghalabat fi'atan kaseeratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin.
Baby kenan, wai saurin me kake yi ne haka?
Kin san jirgin da zan tuƙa yanzu saura minti 20 ya rage ya tashi.
Gaskiya da da dama da na nemi taimako wurin Hajiya ma'ana a neman maka ɗan hutu a wurin aiki.
Baby kenan. Tafiya ɗaya ta rage min, wadda daga ita zan ɗauki hutu, mu ci gaba da zama tare da ke. Mu kasance a kowane lokaci muna tare.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, na gode.
Bye bye.
Ya.
Ya dai?
Ya gida.
Na gajiya.
Lafiya kalau, ya hidimomi.
Madalla, lafiya lau. Ina ta so in ganka ko dama mu wata magana. Wato ya kamata ka samu lokaci ka dinga zama kana hutawa. Saboda kwata-kwata tunda kai auren nan fa baka zauna ba ka dan samu hankalinka. Yau ka tafi Malaysia, yanzu ka duba daga Malaysia ka dawo. Hmm? Amarya za ta yi complain.
Gaskiya ne, ni ma ina da buƙatar haka. Ka san wannan tafiya da ne na dawo, Juli ce ya kamata tafi, sai ta zo min da uzurin mahaifinta ya rasu.
Kwarai da gaske an gaya min, aka ce ita ce ya kamata ta yi flying ɗin jirgin, sai aka ce kai ka je saboda wani excuse da ta kawo. Oh, mahaifinta ne ya rasu. Allah sarki. To, ya za a yi? Hakan dai za mu yi ta haƙuri, amma dai ya zama dole ka ɗan huta kai ma.
Wallahi. To amma ina ga daga wannan tafiyar idan na dawo, insha Allahu zan ɗauki lokaci na hutu ne kawai ni da amaryata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, yanzu akwai takardun da zan yi signing na tafiyar naka. Ka bani kamar like 10 minutes zan gama. Na gama kawai da sai. Shikenan. Shikenan. Sai fa haƙuri, aikin ne namu gashi. Kullum busy busy.
Sannu da zuwa, oga.
Kin ji ki ko da neman tsokana, yau ni ne ma oga. Ya gida?
Lafiya lau. Kar ka manta cewa Juma'a tak ya rage, muna dawowa za a yi bikin mu.
Ka ke wallahi kin cika fakuwa wallahi. Eh, me kike ci na baka na zuba na sani.
Ya na ji ka yi shiru ne, baka ce komai game da shirye-shiryen bikin ba.
Ah, to ai ni already na riga na gama shopping ɗina. Komai na siya nawa. Ina ganin fa sai kin yi da gaske kafin ki cinye lokacin bikin nan.
Don't be selfish, me yasa komai in za ka yi ba za ka ɗauke ni mu je mu ba? Gaskiya ni ban jin daɗi. Ya kamata a ce ka ɗauke ni mun je dan samu wasu abu na ideas ɗina da zan yi selecting.
Haba. I'm not trying to be selfish. You told me you bought everything that you needed for the wedding. So why should I use another money to go and buy you things? It's just a waste of resources.
It's not like that. Ka san cewa zan invite ɗin friends ɗina za su zo daga waje ina ne, kuma kaga ya kamata a ce mu je mu yi shopping tare in suka gani irin.
To kin ga, just calm down, eh? Wasa nake miki. Na zo miki da naki yana mota. Je.
Wow!
Ah, to ga makullin nan, in ji ma je sai kin dawo. Kai, mata, mata.
To, kina dai sanar da jibi ne bikin makaranta ko?
Caɓe. Ina sane mana. Ka sani kuma a ƙwaƙwalwa ta take. Jira kawai nake ran juma'an nan ta yi kaga bijiri.
Kina burge ni, kina da confidence akan komai.
Sannu.
Hajiya, barka da fito.
Ina gaji a bismillah, zauna mana, zauna mana. Ya gida, ya sa hajiya?
Lafiya kalau Hajiya.
Abin da ya sa daman na ce Fatima ta gaya maka, ina son ganin ka. Saboda gashi za ku tafi karatu. Kuma kaga za ku yi nisa. Fatima duk da mace ce, za ta je inda ba 'yan uwanta ba. Za ta inda ba muharramanta ba. To kusancinku da ita shi yasa na ji daɗi. Da yawa mutanenmu in suka bar ƙasa suna ɗauko wasu ɗabi'u su ara su yafa na ba gaira ba dalili. Ɗan Bahaushe idan ya fita Turai sai ya rikiɗa, ya manta al'ada, ya manta addini, ya ɗauko wata ɗabi'a ta musamman ya ɗora wa kansa. Iya daidai tarbiyya dai a gida muna iya daidai gwargwadonmu. To shi yasa na ji daɗi na ce bari in maka magana. Da Allah dan Annabi ka sa ido a kanta. Yawwa, duk inda ta sa gaba ka yi ƙoƙarin nuna mata hanya. Ga amana nan dai mun baka.
In Allah ya so yadda zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na kula da amanar da kika bani.
To Allah ya sa, Allah ya taya ka riƙo. Allah ya da nufi.
To Hajiya, na gode. Kula za su ki insha Allah. To, kin ji dai tun yanzu an bani amana. In na ce ki ki, in na ce ki bari ki bari.
Ni ba ma wannan ba. Tsugunnawa ka ce ma ta ban dariya. Kaman gaske. To ni me yasa baka tsuguna ka gaishe ni?
Ke sa idan ki ana mana, ni zan tsuguna in gaishe ki, ni ne mijin ko ke ce mijin?
To ko kai ne dai ai za ka tsuguna ka gaishe ni ko?
To yanzu fara durƙusa ki gaishe ni magana. Maka kalan naki ya kike.
Ai ni ban iya ba, sai dai in muka yi auren ka koya mu.
To kin sai dai gurguru wanda za ki tafi da shi ko dan an ce a can ba gurguru.
Ba abin da ban siya ba, ni da na daka yaji da su daddawa ma.
Sweetie. Ummi gani, dama kin ce kina son gani na lafiya dai ko?
Lafiya. Zax, tun da kaman zancen tafiyar ku, hankalina bai kwanta ba.
Mami, tafiya nan da zan yi ba zama zan je yi ba. Zan je karatu ne. Kuma na ɗan alƙawari in Allah ya so ya da ba abin da zai samu soyayyar mu. I take a promise. Kuma zuwan nan da zan yi, zan je nemi takardun nan ne saboda ni su yi gadin ɗina gurin neman auren ki a gidanku. In kuma na aure ki in san sana'ar da zan iya riƙe ki da ita. Kin sani?
Har ka yi making ɗina happy. Amma me yasa jiya baka zo ba?
Ayya, kin san je mun dan zauna wani magana ne a John saboda yanayin tafiyar da za mu yi.
To shikenan, ba wani abu.
Okay, na gode. Sai anjima.
To shikenan. Bye bye.
Okay.
Sai ake ciki.
Ta me ba?
Da shirye-shiryen tafiyan ma.
To, gashi nan muna ta kai ba.
To, ai ci ne ni kan bari na zo. Dole na zo na baki sauƙi saboda na ji an ce za ki je kasan waje.
Wallahi wato shine kika yi saurin zuwa kenan, ba da ka bara ki zo ba.
Yar duniya kenan ƙawata. Na san ana sauka za a buɗe sabon shafi. To yaushe ne tafiyan naku?
Ran Juma'a mana.
Yanzu ya preparation ɗin abin nan.
Malama, tashi ki je ki ɗauko min kayana saboda tsabar tubu ɗinki ki je ki haɗa min kayana.
Ummi, lafiyan ki? Ni sa'ar ki ce ko ki zo ki gani da baki ba gaisuwa ba komai.
Oh, ki ɗauko min kayana kuma ki hana ni magana?
Ni kike ma magana haka? Iye? A shi ma nan. Za ki kauce ma nan ba?
Fatima, kanwar ki ce?
Ki bari ka kanwata ne wallahi.
Da so ne in buge ta. Ka. Ai ba ta da tarbiyya.
Ta ga kanmu ya zo ɗaya, maybe shi yasa take min haka.
Amma gaskiya ta raina ki sosai.
Da kusanta ba ne. Wannan mara kunyan yarinya.
Ya aka kulle fridge ɗin nan?
Wallahi, ranar da muka haka ne mishi kayan na ce mishi ya dinga buɗe fridge ɗin kuma yayi banza da ni.
Bai ba bata baki mukullin ba?
Ba ta bani mukullin ba, Umma.
Wai me isa kullum in ne magana ta rinka barin mukulli ba ta bari?
Bata bani ba, Umma.
Ina jin ki da ke da antinki. Baby, ba ki da kunya. Wai me isa ba za ki daina mata abin da kike ba?
To Umma, yanzu ni kaɗai zaki dinga wa faɗa, ba za ki mata faɗa ba? Ke ma kin san ba laifi na ba ne ba.
Ko dan kin ga ina ce miki auta, shi yasa kike fitsara da rashin kunya ko?
Umma, ki haƙuri.
Ki dinga ba ta girman ta, ki daina ba ta ita cikin mutane da ƙawayenta. Ba ki da kunya wallahi baby.
Ki haƙuri kin ji? In Allah ya da ba zan ƙara ba.
To Allah isa ki gyara, in gani kuma a aikace.
Ranar Juma'a ranar da Allah ke yafewa.
Ya gida?
Zunuban mu bayan sakar
Ga wannan. Ya
Gode, kai da gaskiya mutanen gidan.
A lafiya lau, ya su mutanen cikin gida?
Duk suna nan lafiya lau.
Ba daɗewa zan ba, ba zama zan yi ba. Dama Hajiya ne ta ce in sanar da ke, na so in gaya miki a waya na ga abin ya fi ƙarfin waya. Ta ce in gaya miki gobe wai ki sanar a gidanku cewa za a kawo kayan lefe.
Kai, na ji daɗin wannan zancen. Bari in yi sauri in je in gaya masu Hajiya domin gobe su kinsa za a samu manyan baƙi da za su zo gida.
To shi kenan, ki gaya musu. Sai ki ajiye wannan ɗin, kar ki sake fitowa da shi.
Yawwa.
Maganar zuwa karatu waje ba za ta je ba. Ba inda yarinyar nan za ta tafi ta yi karatu, sai dai ta yi karatu a nan gida.
Me dalilinka?
Ya lafiya kura bare ta yi hauka. Ya muka kare da yara a gabanmu, balle su fita waje.
Daina kuka, kin ji? Alhaji, da ka ƙi da kaso, yarinyar nan sai ta tafi Malaysia karatu.
Sai ta tafi Malaysia ko?
Malaysia, eh.
Sai ta tafi Malaysia. Ta baki san Allah ya so ba.
In Allah ya so ya yarda, dama ina nufin haka mana. Duk abin da kake takama da shi tarbiyya ce, kuma ba mu muke tarbiyyantarwa ba. Allah ne mai tarbiyyantar da 'ya'ya.
Amma ce ta shi tafi kenan.
Haka ne to, amma dai sai ta tafi, insha Allah sai ta tafi.
Ma ji magani an binne tsohuwa da ranta.
Sai kai za ka ba da kuɗin tiket ɗin da hannunka ma kuwa. Kwantar da hankalinki. Zan ɗaga maka hankalin ko da baka taɓa tunani ba, billahi da sai ta tafi. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri ka bar yarinyar nan ta tafi.
Wato Hajiya, kin kasa fahimta ta ne.
Na fahimce ka sarai. Duk faɗalar da irin shargallan da yaran nan suke a wancan ƙasar. A Malaysia nan ba wanda fa bai sani ba. Ina sanar wallahi tallahi da duk abin da suke yi. Ba irin taɓar da aka ce ba sa yi. Amma dan Allah da Annabi ka yi haƙuri for the first time, da Allah ka bar ta tafi. Dan Allah. Ba sweetheart.
Kamar da kika ce komai yana hannun Allah. Allah ne yake kariya, ba matsala. Na amince. Amma da sharadi. Ki ja mata kunne.
Insha Allah.
Idan na ji wani abu kyas, ba za ta koma ba ta dawo.
Ka duba tafiyar ta mana ko a nan wurin yaya take. Haba mai gidana.
A gaya mata ta shirya.
To ɗan saki fuskar da Allah.
Komai ya wuce.
Why sweetheart? Na gode.
Thank you.
Hello? Hello? Hello, Fatima? Hello? Ina jin ki. Wallahi da ma na kira ne in gaya miki. Ke dai wallahi babana ya banni zuwa Malaysia. Eh wallahi. Ai ke dai bari nan murna. Ai ni ban ma san abin da zan ce ba. Eh wallahi, ke dai bari. Sauran bayani sai mun haɗu makaranta gobe.
Duk mutumin da ya ci tuwo da mu, wallahi tallahi miya isha. La ilaha illa ilaha illa huwa, ba za mu taba yafe muku ba ko da kabarin ka yana ci da wuta.
Lafiyan ka Sule?
Oho maka, za a hana ni in magana ne ko za a hana ni in faɗi ra'ayina? Eh, ban sani, a bari in faɗi koke-koke na mana.
Ya kai ma.
Tunda abin ya gagara mu je hukumar karɓar koke-koke in faɗi abin da aka yi min. Ku zo ku shirya manaƙisa. Kowa yana ganin ku, ba wanda zai gaya muku gaskiya, ba wanda zai gaya muku Allah, saboda ana tsoron ku. To ni ba na jin tsoron ƙarya. Duk inda gaskiya take sai na faɗa. Kun zo kun ɗebi 'ya'yan masu kuɗi za a danna su ƙasar waje. Mu da aka haifa a cikin garin nan, mu ba wanda aka sa sunan mu.
In ka cancanta za a ɗauke ka a tafi da kai.
Eh?
In ka cancanta za a ɗauke ka.
Haka ne. Kai yanzu har kana da bakin da za a ga wallahi banda ka koyan karatu sai nema rashin mutunci. Sai nema wulakanci, in nuna ma zara, in nuna ma daba, in nuna ma ɗan cikin gari ne ni, in nuna ma haifaffen cikin gari ne ni. Ɗan randa goma ne ni. Allah ka je Madabo ka tambaya waye ni.
A haka ne za a ɗauke ka a kai ka ƙasan waje ke karatu?
Ai za mu ci.
A haka?
Iyi. Da kuka tafi son zuciya kuka zaɓi wanda kuka zaɓa, sai ku je can ta matse muku. Ko kana ganin akwai ko akwai kai da ina gafara can, ko kana ganin cewa zaka da kyan in mutu ma in rataye a wuyanka.
An matse maka dai mahaukacin banza. Ƙarshen mu da gani ba haka ba zan sa a ci mutuncin ka a wajen nan.
Dan Allah dan annabi ka dake ni, ni kuma in mutu in rataye a wuyanka. In mutu in rataye a wuyanka. Duk zunubin da na kwasa ka ebe shi ka tafi. Na huta in tafi aljanna kuri ku tafi jahannama.
A haka. Ƙarshen mu da gani.
Banza aikin bar in ji tusa.
Amma suka tarfa baka da tarbiyya. Baka samu tarbiyya a gidanku ba duk yanda aka.
Ina shiga harkar ka.
Ko baka shiga harka ta ka isa ka zo ka yi malamin mu rashin kunya a gaban mu bashi.
Tun da kake a makarantar nan ka taɓa ganin na yi shiga sharar ba shanu?
To ai mu mun shiga in dai akan wannan ne mun shiga.
Ka shiga abin da ba ruwanka.
Eh, na shiga.
Ku je ana masifa ta faru ku riƙa leƙe abu masifa ta same ku shine kai mun.
Na shiga, eh, na shiga.
To ni ba da kai zan yi ba, ni babana ne yake biya mun kuɗin makaranta.
Eh, gaskiya ne.
Kai ko baba ku sai ta yi ƙosai sannan ta biya ma kuɗin makaranta.
Amma ai na fi ka amfani.
A'a.
Na fi ka amfani a makarantar ko an biya min ai ina amfana.
To za ka gani.
Kai da Turai sai dai ka gani a TV. Ba kai ba zuwa Turai.
Na jajje, na janje, na jajje ni da ƙin ƙosai, an babba ni ina tsoro, ban karɓa ba ina tsoro, ina tsoron suyarta domin suya sharri ce.
Dan bai mai tarbiyya ai daga gida take ake samun.
Gaskiya na gani wallahi. Ba sha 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 ne ake bi masa.
Kai. Wato Alhaji, ka san me yake burge ni?
A sai ka faɗa, Alhaji Amadu.
Harkar ilimi a garin nan yadda take bunƙasa take tafiya. Yanzu ka dubi makarantar Alhaji Aminu, yadda suke taimakon harkar ilimi, suke taimakon yara. Kawai sai ka ji an ɗauki yaro an kai shi ƙasashen waje ba tare da kawai iyayensa sun ɗauki nauyinsa akan wani abu ba.
Alhaji Amadu kenan. Ai kallon ka nake kawai. To yaro na Salim yana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ɗiba, wannan ɗiban da aka yi.
Wai ta can ya tafi dama?
Ya salam. Shi yasa nake kallon ka ai. Ai da a ce sauran makarantu za su dinga yin irin wannan, su yi koyi da abin da makarantar Alhaji Aminu suke yi. Ai da sai hamdala.
To ai ni ba da wannan labarin.
To ai yaushe ya gaya mun, jiya ya gaya mun wannan labari ai. Ai babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan mutum kuma sai da mu mai addu'a Allah Ubangiji ya ƙara bashi ikon buɗe wa'yansu makarantu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda ka gani ba abin da zan yi.
Ci gaban banza, ci gaban wofi, ci gaban da ba a san ci gaban talaka. Har wani ci gaba ne aka samu a nan? An bar 'ya'yan talakawa a cikin ha'ula'i, an bar talaka a masifa. 'Ya'yayanku aka tarkata wai su za su yi karatu. Talaka shi kenan, talaka shi ne abun banza. To wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da ya take zuwa gidan kanwa. Akwai ranar mai da magana, ranar gobe kiyama mutum zai faɗa. Kuma har da kake yin wannan maganar kake cewa wani nan wai kai duk odar da ake ta sukari ku kuke, duk oda da ake ta omo ku kuke, ba wata oda da ake yi wadda talaka zai ji daɗi kun kanka ne, ba dole a sa 'ya'yanku a tafiya ba. Ku kuna da abun magana? Ku yanzu masu kuɗin garin nan har kuna da ta cewa? Wallahi ba ku da ta cewa. Tunda talaka tun muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau an waye gari talaka mun shiga qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon yana gaba.
Alhaji Amadu, ina ganin lokaci yayi da za mu daina zama ƙofar gida saboda talauci ya fara yara yawa.
Yanzu shi da yake maganar cewa ba a kai shi ba, ba mamaki wannan halin nasa ne zama aka kore shi.
Can ka ji ba lafiya nan ba.
Kuma gaskiya ne, da yana da kunya ma ba zai zo ya kalli fuskar mu ya zo ya mana wannan magana ba.
Da yana da kunya ba ya zo nan gurin ba. Ka dube shi dan Allah dan Annabi. Kalli dubi shigarsa.
Amma
A yi tafiyar mu gani, insha Allah sai wani abu ya faru.
Shi da yake wannan maganar,
Wannan ina ganin na fuskanci talaucin ne mai yawa.
a'a, shi isa ba
Kai ko in bashi wani abu ne ma tukunna.
Kuma insha Allah tafiyar da za a yi, tafiyar da za a yi ƴaƴanku suna sama za su tarwatse.
a kai shi ba saboda lokaci na tsotse-tsotsen nan.
Ka zauna shirin ciki turtsitsi uwa tankin Yamaha.
Amma wannan ba shi da ba shi da ba shi da mutunci.
Zo ka karɓa.
Kai zo kai kai zo nan zo zo kira shi a bashi wani abu.
Zo mana. Yaro, ba da kai ake ba ne.
Kira shi a bashi wani abu.
Masa.
Ba tare da kai.
Zo yaro, zo mana.
Kira shi a bashi wani abu.
Ka isa kana da abin da zaka ban?
Ka zo mana.
Me ka isa ka ban?
Kira shi zo karɓa, zo ka karɓa
Masu
Ai ni
zo.
tallan maganin basir ɗin nan
kuka na tuni na kai wa
Zo a
ne.
Allah, shi zai sharan hawaye na.
baka ko me na dukodin ko me ka zo karɓa.
Ba ƙato su kun ba, ba su kun biya ba.
Ka dube shi baki sai ka ce wasu abin da muke takawa.
Me kwalta ko?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul huwallahu ahad.
Allah subhanahu wata'ala ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu ya ashraful bariyati, ka ce musu Allah ƙwaya ɗaya ne.
Allahu samad.
Allahu samad. Allah kowa da komai shi yake da buƙata a wajensa.
Lam yalid wa lam yulad.
Lam yalid, Allah nan ƙwaya ɗaya bai haifa ba, walam yulad, shi kuma ba haife shi ba.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wani abu bai yi tamka ko kuma wani abu bai yi kamanceceniya ko wani abu bai yi kama da tsaran Allah ba ne. Shine walam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan suratul ikhlasi yadda ta tsarkake girman Ubangiji kenan. Da kuma ɗan wannan takaitaccen fassarar Qur'ani muka zo ƙarshen karatu. Amma ban sani ba ko a karance-karancen da muke yi a baya a cikin ku ko akwai mai wata tambaya ko ƙarin bayani.
Na'am. Malam, a cikin karatuttukan nan da muka yi, akwai wata kalma da na ji ka faɗa, kalamul qabih. So ina neman ƙarin bayani akan ta.
Kalamul qabihi a Muhtasir al-Arab, Malami Hadari shine ya faɗe ta lokacin da muke karanta shi. Wannan malami ya faɗi wannan kalma ne tare da fassara wasu ayoyi na Alƙur'ani, sannan kuma ya fassara wasu hadisai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda yake cewa al-mu'mini, shi mumini, laisa bidda'anin, mumini ba mai suka ba ne. A ƙarshen hadisin yake cewa wala baziyin, shi mumini ba mai sakin baki ba ne, ma'ana ba mai sakin harshe ba ne. Sannan kuma akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya wa sahabbansa, yake gaya musu cewa ya riƙe yana harshensa haka, ya ce kuffa alaika haza, ka kiyaye wannan harshen naka, kada ka sake shi. Shin cewa nake me yake kifar da fuskar mutum a cikin wuta? Ba abin da yake kifar da fuskar mutum a cikin wuta sai dai alhasa'id alsinatukum, wato ma'ana girbe-girben harshen shi ke janyo wa mutum ya kife a cikin wuta.
Ai muguwar rana za su haɗu da ita. Eh, na faɗa. Na ce na faɗa, ba wanda ya isa ya hana ni in faɗa. Allah shugaban makaranta albarka. Katon banza mai katon ciki wanda kuka ƙoshi da haram. Kuɗin registration, kuɗin menene, kuɗin waye, duk kun haɗa kun tara katon ciki. To za ku zazzage shi ranar gobe alƙiyama. Ranar zilli wala zilli, ranar da ba wanda ya isa ya zille wa Allah. Kuma wallahi tallahi sai ranar zilli wala zilli, ranar da babu wanda zai zille wa Allah.
To kaji irin zan da muke magana akan irin masifar da mutum yake jawowa in yayi saki harshensa.
To yanzu baba, saboda Allah shikenan duk abin da za a yi, saboda an riga an san kai kayi tawakkali ga Allah, baka ƙofar gidan gwamna, baka ƙofar gidan shugaban kasa, baka ƙofar gidan dan majalisa, baka ƙofar gidan kowa, kawai ƙofar gidanka ka sa Qur'ani a gaba. Shi yasa ba za ka je gurin wani dan siyasa kai ƙarya a sa ni ba. Ƴaƴa nawa suka yi ƙarya? Yanzu ƙasan nan aikinka ne yake ɗaukar ka, hanya ce da an tayi sai a je a ce ai namu ne, ɗanmu ne, ɗanmu ne, ɗanmu ne. To ku gama ɗanku ne, ɗanku ne, ku je can kuma Allah iram da mutum, saboda an san ba za ka je ka ce ƙala ba a taimaka mun. Duk ba mun san komai a ƙasar na abin da ake yi ba.
Ƙaddara ce, ƙaddara ce, haka Allah ya ƙaddara maka.
Wallahi baba akwai rabona a cikin fidda ni aka yi mana kisa ce kawai. Tunda sunana ya fito saboda an ga kai ba wanda zaka tafi ƙofar gidan gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sarki ka tafi maula ba. Iya kai maularka a gun Allah kake yin ta, Qur'ani ka sa a gaba, shi yasa
cewa za ka faɗi magana a kai a ganin ka wannan magana ƴar ƙanƙanuwa ce, ba komai ba ce, dan baka ɗauke ta komai ba. Ta iya ma san da ka faɗe ta dariya aka yi, amma wannan magana ta janyo maka ka faɗa cikin wuta tsawon tafiyar harifi 70, ma'ana shekara 70 a ƙarƙashin wuta baka faɗa ba. Ina ja maka kunni da ka san irin kalmomin da za ka faɗa.
Kawai baba, tunda ba za ka iya magana akan wannan matsalar ba, ni zan tafi in kai ƙara gurin karɓar hukumar karɓar koke-koke.
Amarya 'yar sa'a. Amarya ba kya laifi. To bari ki ji, idan ma kin yi laifi an yafe miki. Saboda tsabar sa'a gashi da ruwan sama ma kika shigo mana.
Sannan kai kuma ango ka sha kamshi kuma baka laifi.
Kai ka cika tsokana, ka ƙyale min ita.
Ai ba tsokana ba ne ba. Wanda da an yi tafiyar nan an dawo ta ranar Juma'a nan, ana dawowa za a shafa fata, shikenan an gama fa. Ta zama halak malak.
Gaskiya ne, amma kai ma ai da kai fa za a yi tafiyar, kar ka manta. Kai ma baka zauna ka ci amarcin ka ba. Saboda haka yanzu ita ma amarya tana can tana zuba ido a yi tafiyar nan ta dawo saboda
Dai bari har ka tana. To ta za ma manta ni.
Oh, a to kake, to kai ma kake tsokanar.
Mai ruwa da an yi tafiyar nan an dawo. Dan an dawo zan ɗauki hutu in je in zauna in ci amarci na.
To yaya, kin gama aikin da na saki?
Na gama. So ɗazu ma an zo neman ka sai na ce musu ka fita lokacin kana tare da boss.
Ba matsala. A je a ci gaba da aiki. A office aiki, a gida love.
Mommy, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba shine haɗuwa ta da ke na ƙarshe ba. Ke ma idan kina so za ki iya tafiya, za mu iya tafiya tare.
Zan iya zuwa ba komai.
Baki da matsala, ai ni na gayyace ki ko? Will you come? Promise.
Yeah.
I love you. Okay, bye bye.
Umma kenan. Dama ina so in faɗa miki ne taron makarantarmu da za a yi. Sannan kuma idan aka gama sai a koma kan iyaye, daga nan sai kowa ya tafi gida.
Lalle kun tsara abin yayi kyau.
Wallahi.
Allah ya kai mu.
Amin.
Mu ma iyayen yara ana buƙatar ganin mu a wurin kenan.
Eh.
A'a, tafiya ta zo kenan, waye gan Aunty Fatima a Malaysia.
Yarinyar nan ba kya ji ko ba za ki bar tsokana ba ko?
Za mu je dai mu je mu ga masu zumuɗi zuwa Malaysia.
Daɗin abin in ma kin je manyan yara za ki gani ba ƙananu ba.
Ai ma babbar yarinya ce.
Iye?
Umma, kin ji yarinyar nan ko?
Babbar yarinya.
Sauri ka wanke min da Allah, kai ba ku da sauri a wanke a harka ne. Ya kamata in mutum zai sana'a ya rinka mai da hankali, ya ɗauki abin da gaske. Amma tun ɗazu wankin takalmi mala yake ce wanda zaka wanke min kafet? Haba. Ki sauri, jira na ake wallahi, tafiya nake so zan yi.
La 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 la.
Wankin takalmi wa ah gaske dan gaske akai.
Ah. Kwana biyu.
Dan gaske ya kake?
Ina ka shiga ne?
Wallahi ina nan.
Kwana biyu ba na ganin ka, ka shiga bibi Allaji.
Ka shiga kai.
Ba ka zuwa makarantar ma. Kai baka san me ke faruwa ba? Ana ta hada hada Allaji. Baka san me ke faruwa ba a makarantar nan. To baka sani ba, kowa duk wanda result ɗin sa yayi kyau za a yi tafiya Malaysia.
Wai kai dan gaske me kuka ɗauke ni? Kafa ku ɗauke ni fa sha sha sha, ban san abin da nake ba, na san abin da nake yi fa.
Allah.
Allah na san abin da nake, I'm telling Allah.
Tuntuni na ai Najeriya wa aka sani wa ya san ka. Ko result ɗinka ya kyau ko bai kyau ba Allaji, in dai ka san wani tuni ka ni ma hadda ni a tafiyar.
To kai da ka zo ka faɗi ma a sikirinin haka bakin magana ma gaɓotari kawai kai wa ya tsaya ma.
Ni baba na tuni ya tafi gurin 'yan siyasa muna fly kuma ka ga me
Ni babana ba wanda ya sani sai buzu sai Qur'ani.
akwai wani ɗan siyasa mutumin sani da yake ka san 'yan siyasa sai da ƙarya, an baka yi ƙarya ba sai ka ji ba labari. Kawai je samu wani ɗan siyasa ya kwakwafa shi ya ce ai kaka ta bata da lafiya, za a kai ta Egypt za a yi mata operation rabin hantar ta ba lafiya. Kawai tuni aka fello wata raba ta dala Allaji, yanzu an gama mun komai sai Malaysia. Jibi yanzu Allah da ran Juma'a mun fly. A kai ai baka san komai ma, gobe ma za a yi taro a makarantar. Za a yi taron makaranta, an shirya abubuwa, za a yi entertainment. Sannan kowa da kowa duk student wanda ya je sunansa Allaji za a haɗe gaba ɗaya. Ya kamata a ce ka zo.
Za ku gani gobe za a yi taron.
Gobe za a yi taron makarantar ma a wannan babban hotel ɗin, bayani akan komai.
A ina ka ce? To,
Kuma za a yi entertainment a gurin. Mu gobe ai muna can Allaji Malaysia kamar mun tafi.
na ce to sai kun dawo.
Kai baka da labari wai?
Ka gama kai. Rayuwa kenan. Ai Allah shi zai saka mana. Wallahi tallahi Allah shi zai saka mana. Yau ƙasan nan ta riga ta zama cewa wa ka sani wa ya san ka, me kake da shi. Shikenan sai a yi rubda ciki da hakkin mutane, dole a shiga wani hali. Wallahi tallahi dama matsalar da muka samu kenan, kin Allah da aka yi da handuma da babakere. Kai da Allah karɓi kuɗin ka kai. Miƙon takalma na. Handama da babakere ba sai a yi mu gani ba. In dai mutum ya ce handama zai yi da babakere akan dukiyar al'umma, billahi lazi akwai ranar kin dallanci, ranar da ya za ta je gidan kanwarta. Ai ƙasar kenan. Wai ka ji ma wai. Iye? To duk abin da yake baki na sai na zagzagar, domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Wannan taron mun san taron banza ne, taron wofi, taron 'yan makarantar banza, 'yan makarantar wofi, har da eja ko? Eh? To wallahi sai na zazzagar da abin da yake bakina. Duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare. Eh sa? Ye? Shine kuka ɗauko talakan Indiya? Wallahi ba zai yiwu ba. Shine eja? Har da talakan Indiya? Aikin barin in ji tusa, aikin banza da wannan taron da banza da ɗaya ne. Baran Juma'a za ku yi tafiya ba, to mu muna masallaci ɗakin Allah, ku kuma kuna sama a tarwatsa, sai an yi tafiyar ɓacin rai. Tunda an shirya tafiyar munafurci sai 'ya'yan masu kuɗi. Kai muke Allah ne wallahi. Kai na gafara ta.
Akwai dabba irin tarci da abin da za a yi mun, a yi mun da abin da za a yi mun, wallahi. Kai ya ne, kai kai kai, wanda ya farkan wando na in ba sai ne wa.
Dama na faɗa cewar wannan makarantar akwai ɗaliban da suke ba su san me yake musu ciwo ba. Akwai kuma ɗaliban, kamar da na gaya muku, Allah cikin hikimarsa ne ya tashi halitta sai ɗan adam da dabba, ya ba ɗan adam hankali, ya ba dabba rashin hankali. Wannan yaron Sila Jarfa da kuka gani, yaro ne wanda aka haife shi aka yi masa goyon jirgi. Idan kuka ji an ce goyon jirgi, shine wanda uwa idan ta haifi yaro, barka ma ba a zuwa mata, ba wanda zai mata barka. Idan ta tafi noma da shi, sai ta goya shi, ta jirgo da shi, tana ana tafiya ana bashi mama. To wannan Sila Jarfa ba ɗan kowa ba ne, ɗan goyon jirge ne. Kuma bijaya Rasulullahi za mu masa hukunci ne dai abin da ya faru. Mr. Binot, we are very sorry. We are very sorry about what happened because this guy is very rude and is very stupid and we deal with him. Sorry.
A da Allah a yi haƙuri game da abin da ya faru. Shi dai wannan ɗalibin daman ba irin ɗalibi ne irin mu ba. Nake ji kowa dai kowane tsuntsu a ce kukan gidansa yake yi. To a yi haƙuri, ba za mu fasa abin da ya tara mu ba a wannan filin. Za mu ci gaba da entertainment ɗinmu, kuma za mu ci gaba da alfahari da wannan makaranta da ta ɗau nauyin wannan tafiya. Da haka 'yan gaɗan kun shirya, bismillah.
Yara na ya aiye iye sori yalla ai yaraye. La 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 la. Eh aiye aiye jamade aya aya mai nono gidanmu ba dai rami in babu dan jagora. Aiye aiye jamade aya aya mai nono gidan Fulani nono nono fari mai tsafta. Alo aiye jamade aya aya mai nono gidanmu ba dai rami in babu dan
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulallah.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku
Juma'a babbar rana.
A ranaku
Juma'a babbar rana.